Amma yau a ce babu wani lokaci da za a zo a ɗauke mu a kai mu gaban Tinubu, sai dai a ɗauko 'yan wasan Hausa masu harkar dirama a ce wai su ne za a haɗa su da shugabannin nan sun zo. Kuma mu ɗin nan da kake gani mu ne 'yan jam'iyya, kuma mu muke zuwa mu faɗi gaskiya. Yanzu na ɗau shahadar jam'iyyar APC kamar yadda nake kanta a yanzu, ni ba ta yanda za a yi antifati.
Mai kallo zai so ya san dawa muke tare da.
To, sunana Muttaka Rashid, kuma ɗan jam'iyyar APC.
Muttaka Rashid, jiya an yi taron jam'iyyar APC a jihar Kano. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
To, alhamdulillahi, wannan taro daidai gwargwado an yi duk abin da ake so. An tara al'umma da dai sauransu. Amma dai ni a mazauniya na wanda nake magana a kafafen yaɗa labarai, ni wannan taron gaskiya ban ji daɗin sa ba.
Me yasa?
Abin da ya sa yau a ce mu masu magana a kafar yaɗa labarai wa'yanda muke zuwa muke sadaukar da rayukanmu, yau a ce duk wani taro da za a yi a jihar Kano ba za ka ji an ce shin ɗan wani shi kansa Tinubun da ya zo ba a haɗa mai wani ƙwarya-ƙwaryan wani lokaci da zai zo mu masu magana a kafar yaɗa labarai ba ya zauna da mu ba. Bai zauna da mu ba daidai da sakan guda. Ko a ce ma manyan namu wanda suke a cikinmu su ne shugabannin namu a zauna da su. Yau in ka ɗauko ni amma ina ma ganin wannan kuskure.
To daga ina kuskuren yake?
To wannan kuskure ina ganin daga shi Buhari ba kwana ne. Tunda shi ne wanda yake ba gwamna shawara akan harkar siyasa. Kuma ya cancanta a ce ya ɗauke mu 100% tunda ya san amfaninmu. Kuma ɗan uwanmu ne wanda yake magana a kafar yaɗa labarai. Kuma yau in ka ɗauko shugaban ƙungiyoyin da ake ta faɗa, Baffa Babba Ɗan Agundi, shi ma daga cikinmu ya fita. Amma yau a ce babu wani lokaci da za a zo a ɗauke mu a kai mu gaban Tinubu, sai dai a ɗauko 'yan wasan Hausa masu harkar dirama a ce wai su ne za a haɗa su da shugabannin nan sun zo. Kuma mu ɗin nan da kake gani mu ne 'yan jam'iyya, kuma mu muke zuwa mu faɗi gaskiya. Yanzu na ɗau shahadar jam'iyyar APC kamar yadda nake kanta a yanzu, ni ba ta yanda za a yi antifati. Amma in ta kai ta kai ta kai ta kawo ba yanda zan yi, ni zan je in dangwala zaɓe. Amma su jama'ar sauran da zan tirsasa akan sun ga an mutunta ni ko ba a mutunta ni ba, ta ya za in ce musu zaɓi gwamnati?
Amma ba ka ganin su 'yan fina-finan Hausa su duniya ta san su, watakil wani ma ko saboda su zai iya zuwa wannan waje, kuma idan suka fito saboda al'umma sun san su, idan suka tallata abun zai fi ku da a gidan rediyo kawai za a je ku.
To ai mu yanzu in ka ɗauke mu yanzu a kafar yaɗa labarai, maganar da muke yanzu a iya yanzu wannan channel ɗin da za a kalla ake kallon mu. Ai duk wanda ya dube mu ya san irin gwagwarmayar da muke badawa da kuma hatsarin da muke shiga. Ni yanzu in ka ɗauke ni, tunda ni ɗan jam'iyyar APC ne, har izuwa tun daga sama har APC zan yi. Amma su yanzu nan da ɗan wani taƙaitaccen lokaci za ka gansu tsirim sun koma gidansu na tsamiya. Su ne fa 'yan fannin a wanki gara. Yanzu in ka ɗauko 'yan wasan Hausa a kaso 10 su, kusan kaso 9 mu a jihar Kano NNPP suke, Kwankwasiyya. Kuma nan ba da wani lokaci ba kalilan za a gansu sun koma suna cewa Kwankwaso suke yi, Abba suke yi. Amma mu mun yadda Nasiru Isuhu Gawuna shi muke yi.
Kana nufin dai su 'yan midiya wato ba sa rawa, suna guri ɗaya, 'yan fim suna tsallake, kasuwar buƙata ce inda za su samu nan.
Kasuwar buƙata ce, shi yasa su kansu 'yan majalisunmu na tarayya da 'yan majalisunmu na jiha da shi kansa mai girma gwamna da kuma ɗan takararmu na gwamna ma ya kamata a ce a yi duba na tsanaki a kan mu masu magana a kafar yaɗa labarai. A san mutuncinmu da mutuntakanmu, kuma wannan harka da ake gani mu mun shige ta gaba gaɗi, kai tsaye muka shige ta. Muna cikinta ko a ci ko kar a ci, kuma kada ma Allah ya sa Kada Allah ya sa a ƙi ci, burinmu a ci 100%. Kuma muna ba da shawarwari. Mai girma gwamna, ya kamata a ce a ɗan wannan taƙaitaccen lokutan da suka rage, kuma suna da zurfi, gwamnati tana da ƙarfi, kuma akwai tulun da in aka sako shi zai ƙara wanke jama'a. Yanzu akwai abubuwa slot-slot da ya rage. Yanzu a slot-slot ɗin da suka rage a cikin gwamnati, ya kamata a ɗauko su a ɗan rarraba su. Kuma shi kansa ɗan takararmu kuma deputy gwamna, muna ba shi shawara akan idan har Allah ya sa muka kai ga gaci muka ci zaɓe, ya kamata a ce ya ɗauko muƙamai masu ɗimbin yawa a ba mu masu magana a kafar yaɗa labarai. Akwai masu NCE, akwai masu diploma, akwai masu sakandare, a cikin mu har da daktoci. Kuma dakta ba wai na baki ba, dakta na magana, dakta na rubutu, dakta cikakke akwai su. Ya kamata a ce mu a ba mu dama 100% a ciki, musamman mu matasa. To mu muke cikin al'umma, muke tare da su. Shi yasa muke kira da gwamnati da a tsaya tsayin daka 100%, kuma Allah ya ba mu nasara, sannan kuma a gyara.
To muna godiya.